Maka a wuya. In baka sayi wannan ruwa ka sha ba, baka da ikon ka rayu.
Ka sha ba, baka da kwancin
Saboda haka dole ka ba da mulkin ka.
ka ba da mulki.
Saboda haka yake masa mulkin da wato kurɓa na ruwa ɗaya tak ta zama tamaninsa, bai kamata ka manta da Ubangijinka saboda shi ba. To, saboda haka alhamdulillahi rabbil alamin ɗin nan muna faɗinta da nufin mun yi wa Allah godiya akan dukkan ni'imomi waɗanda sun shafi halittarmu da rayuwarmu, waɗanda mun san su da waɗanda ba mu san su ba, duk gaba ɗaya gwargwadon sanin Allah da su mun gode masa a kansu. Haka mun zo mun ce alhamdulillah, nan mun nuna cewa mun yi imani da Allah shi kaɗai, ba wasu gumaka ko wasu abubuwa ba, a'a, mun gode wa Allah
Allah shi kaɗai,
shi kaɗai, wanda ya tara dukkan sunaye kyawawa, su ne al-asma'ul husna, duk sun taru a cikin kalmar Allahu ɗin nan. Shi yasa a can ma da aka ce walillahi al-asma'ul husna, an ce al-asma'ul husna duk ga Allah za su koma, ko ban su ga Allah ne, duk na Allah ne. Ashe sunan Allah nan ya tabbata, kuma Allah ɗin nan ya keɓanta da wasu sifofi, ba a raɗa shi ga wani mutum, ba za a taɓa sa wani mutum sunan Allah a ce za a kira shi Allahu ba, babu.
Babu.
Haka kuma shi wannan suna Allahu duk yadda aka yi baya wato ba za ka iya ka rasar da shi ga ma'anan shi ba. Ma'ana wato in ka ce Allahu ya koma wannan shine sunan shi.
Sai dai abin da ya zo maka.
In ka cire alif na farko ka ce lillahi, har wa yau da ana gonan Allahu din ne.
To,
In ka cire lami na farko sai zama lahu, nan ma zai koma ga Allah din ne. In ka cire dukkan lamuka ka bar na harafin ƙarshe huwa, shi kuma ya koma ga Allah ne. Hu shine Allah Ubangiji maɗaukacin sarki. Shi wannan suna ba a ciro shi daga wata kalma ba na larabci. Saboda haka suna ne ana ce masa murtajili, suna ne wanda ba a tsaga shi daga wata kalma ba, suna ne wanda Allah ya zaɓa makansa. Duk gumaka ana ce musu ilah, gunki, abun bauta, amma ba Allah ba ne. Allah dai shi ne kaɗai Allahu, shi kaɗai Allahu in ka ɗauka wannan suna.
Shi kaɗai yake ɗaukan wannan suna.
In ka ce Ar-Rahman, to Allahu ɗin ne. Da aka ce Alhamdulillahi, wane ne Allahu ɗin da aka faɗa nan? Rabbil alamin, Ubangijin talikai. Wane ne Ar-Rahman Ar-Rahim? Shine Allahu ɗin ne har wa yau, shine mai rahama gamammiya, mai rahama keɓantacciya. Wane ne shi? Shine Maliki yawmiddin. To lalle kafin musulmi ya fara karanta Fatiha har zo wannan matsaya, ya gogu da abin da Fatiha ta ƙunsa. Saboda haka sai a ɗebo shi daga gaiba gaiba a kawo shi khitaba, a ce masa to a nan ya isa ka ce ya Ubangiji gare ka muke ibada, kai kaɗai muna keɓe shi da ibada. Sannan kuma ka ce Allah Ubangiji kai kaɗai muna neman taimako daga gare ka. Haka kuma a nan ka koma ka ce ka shiryar da mu zuwa tafarki madaidaici, ka tabbatar da mu a kansa, tafarkin annabawanka da manzanninka, siddiƙanka, shahidanka da salihan bayinka, ba tafarkin waɗancan da ka yi fushi da su ba, ba tafarkin waɗanda sun ɓata daga bin tafarkinka ba. Bayan musulmi ya faɗi wannan, duk lokacin da ya gama Fatiha ana buƙatar mai faɗi wata kalma, kuma wannan kalma ba a faɗinta sai bayan Fatiha ita kaɗai, kalmar amin.
Idan ka karanta Fatiha sai kuma ce amin.
Sai ka ce amin. Amin ɗin nan lafazinta biyu ne, ka ce amin ba tare da ka ja a ɗin ba, da kuma amin, biyu duk kana iya faɗin su. Ka ce amin ko kuma amin, duk daidai ne, babu bambanci tsakanin duka, sun zo a cikin sunna. Ma'anar amin a nan shine ya Allah ka amshi abin da na roƙe ka da shi. Abdullahi ibn Abbas ya ce eh, wannan ɗin ma'ana ne, amma ma'anan shi ya kasance abin da na nema daga gare ka ɗin nan ya kasance haka kamar yadda na nema. To duka dai ma'anan ɗaya ne.
Ɗaya ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Idza qala al-imamu amin fa aminu, idan liman ya ce amin to kuma ku ce amin. A wata riwaya kuwa idza qala al-imamu amin faqulu amin fa innahu man wafaqa ta'minahu ta'min al-mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Idan liman ya ce amin kuma ku ce amin, duk mutumin da amin ta amin din da ya faɗa idan ta dace da na mala'iku lokaci ɗaya suka faɗe ta, to Allah zai gafarta masa dukkan laifuffukan da ya aikata. Ita wannan Fatiha ta ƙunshi abubuwa da dama. Ita ce kadai Wajen hikimomi.
Wajen hikimomi.
Ita ce kadai wadda aka ce musulmi ya karanta ta kuma ya maimaita ta a cikin sallah. Ita ce ana maimaita ta a cikin sallah, kowace sura ba a maimaita, saboda haka aka ce mata as-sab'ul masani, sura mai aya bakwai waɗanda ake maimaita su cikin sallah. Har ma Ubangiji ya yi ma annabinsa sallallahu alaihi wa sallama, wato ya yi masa bayanin cewa abin yabo ne cewa ya bashi wannan sura, yana cewa laqad atainaka sab'an min al-masani, mun baka ayoyi guda bakwai daga cikin ayoyin da ana maimaita cikin sallah. Sai ce wal qur'an al-azim, haka mun baka qur'ani mai girma. Wato ita kadai ne aka ware ta aka ambace ta daban, sannan aka zo aka ambaci alqur'ani.
daban, daban, Allahu akbar.
Ita wannan Fatihatul Kitabi, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana zaune cikin sahabansa, sai ya ji wani motsi sosai, harka na kamar harkar da za ka yi in kana buɗe ƙofa. Sai ji ko ina da ko ina na masallaci ana harka, muryoyi suna ta zuwa. Sai ya tambayi Jibril, sahabansa kuma suka tambaye shi, yake musu wani mala'ika ne bai taɓa sauka ƙasa ba, ya sauka yau. To da mala'ikan nan ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce masa Allah Ubangiji ya aiko ni da suratul Fatiha, wadda ba a taɓa saukar irinta ba cikin Attaura ko Linjila ko Zabura ko kuma shi Alƙur'ani kansa. Ita wannan sura an haɗa maka a kanta ayoyi uku na ƙarshen suratul Baqara. Duk mutumin da ya karanta su, to akan abin da ya nema. Duk wanda ya karanta su, abin da ya karanta su a kansa ɗin nan Allah zai bashi. Ayoyi uku na ƙarshen Bakara su ne walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, zuwa har amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbil mu'minin, ma unzila min rabbih wal mu'minun, zuwa dai ƙarshen suratul Baqara. Wayannan ayoyi, wato idan mutum ya karanta Fatiha a cikin wato dare, ya tashi ya yi raka'a wato na nafila, ya karanta Fatiha, sai ya karanta waɗannan ayoyi na ƙarshe na Bakara a kanta, ko ya raba su biyu, ya yi raka'a biyu da su, Allah Ubangiji zai rubuta masa ladar raya dare tun farkon shi zuwa ƙarshen shi.
na ƙarshe na Bakara, Kamar yana sallah ne.
Kamar yana sallah har gari ya waye. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce su waɗannan an zo da su ne daga cikin wani taska na musamman a cikin aljanna a ƙarƙashin al'arshi.
Waɗannan ayoyi.
Waɗannan Fatiha da waɗannan ayoyi. To, wata rana Ubayyi ibn Ka'ab, Sayyidina Ubayyu ɗaya daga cikin waɗanda Allah Ubangiji ya ba shi Ƙur'ani tun zamanin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi ne wanda Allah Ubangiji ya umarci annabinsa ya karanta lam yakuni allazina kafaru min ahli alkitabi a kansa. Bayan ku Allah ya saukar masa, yake masa, ya manzon Allah, kana son in karantar da kai wannan sura, in karanta maka ita alhali ko kai aka saukar ma? Yace Allah ya ce in ji ta daga bakinka. Ubay ibn Ka'ab wata rana ina sallah a masallaci, sai manzo Allah ya kira shi, bai amsa ba. To da ya gama sallah sai ya zo ya ce manzo Allah, ka kira ni. Yace Ubay, ina kiranka kana nafila ka ƙi ka amsa mini. A'a, baka ji abin da Allah ya gaya maka, Allah ya ce maka istajibu lillahi wal rasuli idza da'akum, ku amshi kiran Allah da kiran annabi in ya kira ku, la taj'alu du'a ar-rasuli ka du'a ba'dikum ba'da.
Waɗannan ayoyi duka sun nuna maka ka amshi kirana. Nan malamai sun ce nafila ba ta hana ka amsa wa annabi in ya kira ka kana nafila, ka ce masa na'am.
Sai ka amsa.
Sai ka amsa. Ya ce manzon Allah, ka kira ni, ba zan sake yi ba, in ka kira ni ina nafila insha Allah zan amsa.
Zan amsa
Yace to, ya ce masa bari in nuna maka surar da ba a taɓa saukar irinta ba a cikin Ƙur'ani ko Taura ko Linjila ko ba saukar da irinta ba.
Sauran littattafai.
Yace in kana sallah ya kake yi? Yace a ina karanta alhamdulillahi rabbi, ina karanta Fatiha. Yace to Fatihatul kitabi ɗin nan ita ce Fatihatul kitabi, ita ce sab'al masani wal Qur'an azim wanda Allah Ubangiji ya ba wa al'ummarsa. Duk malamai sun yarda cewa sunan Allah mai girma ɗin nan idan mutum Allah ya bashi ya karanta shi, to Allah zai haramtar da jikin shi ga naman jikin shi ga azabar wuta.
Wannan Fatiha.
Wato Fatiha ita ce ta yi kabari, in ka karanta ta to insha Allah Allah Ubangiji zai kuɓutar da kai daga wannan. Har wa yau ita Fatiha ana amfani da ita wajen warkar da cututtuka iri-iri da yawa. Abu Sa'id al-Khudri, ɗaya daga cikin sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kai su yaƙi, ya aike su yaƙi. Suka je a wajen wato Larabawa na ƙauye. Dare ya yi musu a wani wuri, sai suka nemi mutanen gari, wato masu ruwa kenan, don suna ƙauyawa suna sauka ne inda ake samun ruwa. Suka je suka sauka, suka nemi mutanen garin su ba su, a su saukar da su, yawwa, su baƙontar da su, sauke su, su ba su abinci.
Su ba su ruwa. Su saukar da su.
Sai suka ce a ku mutanen wannan mutumin nan da aka ce mai yawan sihiri, a ba za ku sauka a garin mu, ku je jeji, ku je ku sauka a daji.
Ba za mu sauke ku ba.
Ba za mu sauke ku ba, ba za mu ba ku komai ba.
Mutanen manzon Allah.
I, sun ƙi su.
To.
Da suka je suka sauka, suka je jeji, suka sauka bayan gari.
Sai suka je jeji.
Can sai ga shugaban jama'ar su, shugaban wurin, sai ga miciji ya sare shi.
To, shugaban ƙauyen.
Shugaban ƙauyen, ba abin da ba a yi mishi ba na magani.